To masu kallon mu, kai tsaye muna nan wato helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, wajen da ake ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓe daga turawan zaɓe na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano, wanda aka yi zaɓen gwamna a jiya Asabar. To masu kallon mu, kamar yadda kuke iya kallo, wato helikwatar hukumar zaɓe kenan ta ƙasa INEC reshen jihar Kano, wanda muke tare kai tsaye a wannan rana, inda za a fara karɓar sakamakon zaɓe daga turawan zaɓe na ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, an tsaurara matakan tsaro da dama a wannan wuri, kuma yana daga cikin kurakuran da hukumar ta bayyana ta yi a baya, wanda ta ce kuma ta tabbatar za ta tabbatar wato ta gyara a wannan lokaci. Ko da daga salon yadda ake gudanar da wato tsarin jami'an tsaron na shige da fice, wato ya sauya la'akari da yadda aka yi a wato aka karɓi sakamakon zaɓen shugaban ƙasa makonni 3 da suka gabata. Wannan na daga cikin kurakurai kamar yadda hukumar ta bayyana ta yi a baya, kuma ta ce za ta tabbatar ta gyara a wannan zaɓe da za a yi ko aka yi a jiya Asabar. Kamar yadda kuke iya kallo, wato an sami wato sauyi da dama, musamman tun daga yanayin aikin jami'an tsaron da kuma yanayin yadda aka tsara hanyoyin shige da fice a wannan hukuma. Za ku biyo mu domin ganin yadda ɗakin tattara sakamakon zai kasance. Da fatan za ku bibiyi mujallar Matashiya a shafinmu na Facebook da kuma shafinmu na YouTube domin kawo muku yadda za a karɓi sakamakon zaɓe daga turawan zaɓe na ƙaramar hukuma ko in ce na ƙananan hukumomin jihar Kano, domin kawo sakamakon zaɓen gwamna wanda aka yi a jiya Juma'a, a jiya Asabar. Ku kasance tare da mu. Ku kasance tare da mu tare da abokin aiki Ahmad Murtala Ibrahim.